Assalamu alaikum masoyanmu ma'abota bibiyan wannan gidan TV namu mai suna Amana Hausa TV. Kamar har kullum ni ne Musayyib Dangol Idris naku. Idan wannan shine farkon shigowanka wannan gida, ka danna mana subscribing, kana ka danna mana ƙararrawa, wanda da zarar mun ɗora sabon aikinmu za ka same shi cikin sauƙi. Abin al'ajabi ko kuma mu ce abin almara. Wata jaruma wadda saba ɗaukan gaɓar uwa a masana'antar shirya fina-finai na Kannywood. Duk da dai ba wani suna ta yi ba, amma ta kwashe shekaru masu yawa ana damawa da ita a wannan masana'antar. Jarumar ta daɗe tana ɗauke da wani ciki wanda ba a san menene a cikin ba, wanda cikin nan ya daɗe yana damunta, ya ɗauki shekara da shekaru. Shin ɗa ne a cikin ko kuma menene? Abin da ita jarumar take ta kokonto a kai kenan, wanda ya kai ga ta je ga likitoci da dama akan a bincika mata wannan cikin menene yake tafiya a ciki, wanda ya ɗauke ta ya kai tsawon shekara da shekaru tana ta fama da wannan cikin a jikin jikinta. Inda su kuma likitocin suke bayyana mata cewa lalle babu komai a cikin cikinta nan face halitta ne na ɗa kamar na kowa. Duk da wannan bayanai na likitocin da jarumar ba ta yi amanna da hakan ba. Dalili kuwa ita kaɗai ta san me take ji a wannan cikin nata. A yanayi mai kama da ciki ba ciki ba, ɗa ba kuma ɗa ba. Wanda a kulli yaumin sai ta ji ana mata gula, ana kuma mata ruguntsumi a cikin cikin nata, wanda abin yakan damunta ko da yaushe. Daga bisani ne kuma abin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, sai ta fara zuwa ga su malamai magadan annabawa sabida samun salama da sassauci. Ta je ga malamai magadan annabawa domin su taya ta bincike da roƙon Allah akan wannan ciki nata. Malaman sun ta iya ƙoƙarinsu, wasu suna nuna mata jifa aka yi mata, wasu kuma suna nuna mata wannan dai daga min indillahi ne. Sai dai daga baya ne aka samu wani sahihin malami wanda ya nuna mata cikin nan da ke jikinta ba ciki ne na Allah da Annabi ba, jifa aka yi mata. Inda ya ce za a baje komar roƙon Allah domin fitar da ita a cikin wannan hali da take ciki. Malaman sun shiga aikinsu tuƙuru, babu dare babu rana, ana ta gaya wa Ubangiji mai sama akan wannan ciki na wannan baiwar Allah. Kwatsam sai ga wannan jarumar ta haifo santalelen baturen jaki, inda daga ƙarshe muke cewa Allah ya ba wa wannan jarumar lafiya, ya kuma kare 'yan baya daga sharrin mugu ko muguwa. Kar ku manta ku ci gaba da bibiyanmu domin samun labaranmu na nishaɗi da kuma na abin al'ajabi daga nan tashin tamu ta Amana Hausa TV. Idan wannan shine farkon shigowanka wannan gida namu mai albarka, ka danna mana subscribing, kana ka danna mana ƙararrawa, wanda da zarar mun ɗaura sabon aikinmu da ku same shi cikin sauƙi. Mun gode.